Lokacin da mala'ika ya zo ya same ta, idin tabazan min ahliha makanan sharqiyya, qalat fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya, qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Kaga anna ta ƙaƙa, ba wai ba zai yi ba dan ne, a'a, tambaya ce ta neman sanin hikima da kuma a ƙara wayan musu da kai, a ƙara fito musu da abu fili don su fahimta, amma ba su'alu inkarin ba ne ba, ba tambaya bace don musu. Da haka da mala'iku suka ce a taj'alu fiha, ya Allah, yaya za ka sa a ciki, ma'ana mecece hikima da za ka sanya a ban ƙasa, man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wanda zai yi barna ya zubar da jini. To cewa zai yi barna ya zubar da jini, ta yaya aka yi mala'iku suka san cewa Adamu zai yi barna ya zubar da jini? Wasu malaman suka ce sun samu satar amsa ne saboda halittun da suka fara zama a duniyar haka suka yi, duk da su ba 'yan adam ba ne, aljanu sun zauna a wannan duniyar kafin mu zauna. To amma abin da suka koma suna yi a madadin bautar Allah, sai suka koma suna zaluntar junansu, suna kashe-kashe, suna yaƙe-yaƙe, suna zubar da jinin juna. To wannan yasa mala'iku suka samu idea, sai suke tunanin ɗan adam ma in ya zo haka zai yi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki da suka ce man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Ubangiji bai ce a'a ba. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna tabbas ɗan adam zai zubar da jini a duniya kuma yana zubarwa, tabbas ɗan adam zai yi barna a duniya kuma yana yi, duk da ba don ita Allah ya yi shi ba, amma dai cikin abubuwan da sai sun faru a wannan duniyar dole ne sai an samu ta'addanci, dole ne sai an samu tashin tashina, sai an samu mabarnata. Ba wanda ya isa dan adalcinsa a matsayinsa na mai mulki ya ce duniya za ta zauna lafiya ba za a yi tashe-tashen hankula ba, ba zai yi ba, dole sai an yi, saboda wannan kaddara Allah ce, wa kana amran maqdiya, Allah ya riga ya zartar da sai an yi haka. Tun Allah bai halicci duniya ba ya kaddara cewa haka za ta faru. Duk adalcin shugaba ba zai hana faruwar wannan ba, sai dai zai iya rage gwargwadon abin da yake iyawa, gwargwadon kwazansa da himmarsa da kuma jajircewarsa wajen aiki. To wannan sai sa Allah ya taimaka masa sai abin ya yi sauƙi. A baka ce ba za a kashe rai ba a duniya, dole sai an kai kisan kai. Cewa dole sai an yi kisan kai ba wai dan ya halatta ba, dan haka Allah ya kaddara, baka da yadda ka iya. A zamanin annabawa an yi mulki kuma an samu 'yan ta'adda sun yi kisan kai. Wannan bai nuna gazawar annabawa ta fuskar mulki ba, sai dai ya nuna tasirin kaddara. Allah ya nuna abu zai faru kuma sai da ya faru, kuma ba wanda isa ya hana Allah in daman ya ce zai yi abunsa. Tun daga 'ya'yan Annabi Adamu na farko aka fara samun ire-iren wannan. To sannan Allah madaukakin sarki ya kawo abin da siga ta fi'ili mudari'i wanda yake nuna abin zai ci gaba da faruwa. Yufsidu fiha wa yasfiku dima, za su ci gaba da zubar da jini, za su ci gaba da yin barna. To wannan kuma haka ne har Allah ya tashi ƙasa, har Allah ya tashi alkiyama. Bal ma yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakthuru al-haraj, yaƙi zai yawa a ƙarshen duniya. Duk yadda za ku yi ku hana yaƙi ba za ku iya ba. Sahabbai suka tambayi annabi wa mal haraj, menene yaƙi? Qala al qatl al qatl, ya ce kashe kashe. Za a zo a ƙarshen duniya saboda tsabar kashe kashe mutum zai yi kisan kai, in ka zaunar da shi ka tambaye shi me aka yi maka kai kisan, ya ce wallahi shi ma bai sani ba. To wanda ya kisa bai san me yasa ya kisa ba, to ina kuma ga wanda aka kashe? Kaga bala'i ya kai bala'i kenan. To wannan kuma ba komai ba ne face tasirin kayan maye, domin kayan maye ne suke sa mutum ya wannan kai abu baka san ma kayi ba. Yan watanni 2 ina ganin, ina jin kun gani a social media, wani yaro daga jihar Kano ya kashe babansa. Ana interview da shi yana murna, ya ce ai ƙauna ce ma ta sa ya kashe shi. Ka ji wata hauka, an ba ƙwaya ba ya za a yi wannan? Ya ce ai saboda an ce duk wanda aka kashe shi aljanna zai tafi, to shi kuma yana son babansa, yana so ya tafi aljanna, shi yasa ya tura shi. Aka ce to me yasa kai baka tafi ba? Kaga wannan ba komai ba ne face tasirin kayan maye, face alamomi na tashin alkiyama da Allah subhanahu wataala ya faɗi za su faru, kuma ba makawa sai sun faru. Allah ka tsare mu. Mala'iku sun ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma Allah za muna yi maka tasbihi muna gode maka. An haɗa abubuwa guda biyu a waje ɗaya, wanda a ƙa'ida ta larabci na Ƙur'ani in sun haɗu to sukan bambanta ta fuskar fassara, amma idan ɗaya ya zo ɗayan bai zo ba to yakan ɗauki fassarar biyun baki ɗaya.
Su ne kalmomin da malaman tafsiri suke musu laƙabi da izajtama'a iftaraqa wa izaftaraqa ijtama'a. At-tasbihu da at-tahmid in sun haɗu, to ma'anarsu daban. Kamar annabiyu ne da ar-rasulu, in sun haɗu ma'anarsu daban. Kamar annabiyu ne da as-salihu, in sun haɗu ma'anarsu daban. Kamar al-mu'min ne da al-muslimu, in sun haɗu ma'anarsu daban. Amma idan ɗaiɗaikunsu suka zo, to kowanne yana ɗaukar ma'anarsa da ta ɗan uwansa. In aka ce annabiyu kaɗai ba a ce ar-rasulu ba, to annabiyu da ar-rasulu ake nufi. In aka ce al-mu'minu ba a ce al-muslimu ba, to al-muslimu da al-mu'minu ake nufi. To haka ne idan aka ce at-tahmid ba a ce at-tasbihu ba, to da at-tahmidin da tasbihun da ake nufi. To me ake nufi da at-tahmid? Tahmid idan ya haɗu da at-tasbihu shine sifanta Allah da kamala, shine tahmidi. At-tasbihu kuma kore masa tawaya. To idan kawai ka ce alhamdulillah, ma'ana korewa Allah tawaya tare da sifanta shi da kamala shine alhamdu. Amma idan ka ce sabbi fa subhanallahi wa bihamdihi, to ana nufin tsarkake Allah daga naƙasu shine tasbihi, sifanta shi kuma da kamala shine tahmidi. So da dama Allah yakan hada, wani lokaci kuma ya raba, kamar yadda muka faɗa a wajen fassarar suratul Fatiha ko kuma a wajen karatun iyaye mata ne wajen fassarar suratul Kahfi. Surori guda biyar Allah ya buɗe su da alhamdu alhamdu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Suratul Saba'i kenan. Da aka surori guda biyar Allah ya buɗe su da alhamdu, babu tasbihi. Amma wani waje sai ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To da ka sun ce wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak.
Wannan zai musulunta.
Masha Allah. Alhamdulillah, wani bawan Allah zai musulunta. Bismillah, ya sunanka? Emmanuel. To musulunci shine kaɗai ta Allah, bautawa Allah shi kaɗai, kuma yadda da annabawansa gabaki ɗaya har da Annabi Isa alaihi salam. Da kai Kirista ne? To Yesu ko Jesus annabi ne daga cikin annabawan Allah, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah, annabi ne daga cikin annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine annabin da ya zo da addinin musulunci, kamar yadda Annabi Isa shine annabin da ya zo da addinin Kiristiyaniti. To amma lokacin Annabi Isa ya wuce, kowane annabi da lokacinsa. Kafin zuwan Isa akwai Moses, Moses ya zo ya wuce, sannan daga baya Jesus ya zo, yanzu kuma Jesus ya wuce, Muhammad ya zo, yanzu duk a zamanin Annabi Muhammad ake. Da aka ka yarda da cewa Allah ɗaya ne, kuma dukkan annabawan Allah annabawa ne, kuma Annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa, kuma shine wanda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da abauta masa da shari'arsa a wannan zamani. Da aka za ka furta kalmar shahada wadda da ita ne za ka zama musulmi kamar dukkan sauran musulmi. Shine za ka ce ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
wa ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu an la
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
An la ilaha
An la ilaha Illallah.
illallah. Ma'ana ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Wa ashhadu
Wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah.
anna Muhammadan rasulullah. Ma'ana ka yarda Annabi Muhammad annabin Allah ne. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu, ya tabbatar da kai a cikin musulunci. Wani suna kake so? Ka ce sunanka a da Daniel. Kana son Habibu? To yana son suna Muhammadu Habib. Habibu yana nufin masoyin Allah. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da soyayyarsa a cikin zuciyarka. Assalamu alaikum. Zo da shi sai a ci gaba da
Ka maƙala wannan a jikin wancan.
To abin lura a nan, malamai suka ce mala'iku tabbas ba sa saɓan Allah, kamar yadda suka faɗa a nan, Allah ma ya tabbatar da haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. To mala'iku ba sa sako. To amma ku lura da kyau, mala'iku ba sa sako, ɗan adam yana sako, amma duk da haka Allah ya zaɓi ya sa ɗan adam a duniya ba mala'ika ba. To me hikima?
Malamai suka ce saboda ita wannan duniyar da Allah ya yi ta ba kawai dan a yi ibada a cikin ta ya yi ta ba. Da Allah kawai ibada yake so a yi a duniya, to mala'iku zai sa, domin su ne waɗanda suka shahara da ibada, su ne wanda Allah ya yi su ne kaɗai don ibada, su kwata-kwata ma ba sa saƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na je sama, na ga sama ta yi cikakkwari, ta makara, babu wajen da za ka iya sa ɗan yatsa huɗu a sama saboda cikarta. Za ka samu wani mala'ikan yana sujada a wani waje, wani yana tsayuwa, wani yana zama, kowa yana bauta. Akwai mala'ikan da Allah ya yi shi tun da ya yi shi sama da shekara dubu kaza ya sa goshinsa a ƙasa, har yanzu bai ɗago daga sujada ɗaya ba. To kaga wannan yake nuna maka irin yadda mala'iku suke bautawa Allah. To amma duk da haka ba su Allah yake so ya gani a duniya ba. Mu dai wanda za mu yi laifin mu ce astaghfirullah, mu Allah yake so ya gani. Saboda ita duniya cikin hikimar da Allah ya yi ta dan ita, yana so a raya masa ita, yana so a yi gine-gine, yana so a yi ma'aikatu, yana so a yi masana'antu, yana so a gudanar da mulki irin na bil'adama, yana so a yi abubuwan sufuri na hawa. To yanzu idan aka ce mala'ika Jibrilu ne yake mallaka wannan kwatas ɗin da mala'iku yan uwansa, me za su gina? Ba abin da za su gina, ba sa buƙatar gidan zama. Idan a ce mala'iku ne suke rayuwa a duniya, ba sa buƙatar motocin hawa, saboda saurinsu ma ya fi na mota. Ba sa buƙatar jirage, su gudu suke, sun fi iska gudu. To da haka shi yasa Allah subhanahu wataala sai yayi dan adam, ba wai dan Allah yana son dan adam ya saba masa ba, sai dan duk da dan adam zai yi saban, to amma akwai wata manufa wacce ita Allah ya fi so a tabbatar a duniya. To dan ita ce Allah ya fifita sa dan adam a duniya sama da mala'ika. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake da mala'iku in.